الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi Ibn Umar da ke nan cikin unguwar Ciranci, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi na Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya satin da ya wuce. Mun tsaya a ƙarshen, za mu tashi babi na 18, babun nahyi anil istinja'i bil yamin, babin da zai magana akan hani game da tsarki na ruwa bil yamin, da hannun dama. Wato an hana mutum ya yi tsarki na ruwa da hannunsa na dama. Shine hadisi mai lamba na 151, hadisu Abi Qatada radiyallahu ta'ala anhu. Haka ne? Babun istinja bil ma'i min at-tabarruzi. Haka ne? Babin da zai mana magana akan cewa mutum zai tsarki na ruwa, wato yayi tsarki da ruwa, min at-tabarruzi, idan yayi a waje wanda yake mai fili, da haka sai yi tsarki da ruwa. Hadisu Anas qala, hadisin Anas Allah ya kara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yadkhulul khala, yakan shiga makewaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa ahmilu ana wa gulamun, sai na ɗauka ko na ɗauki ni da wani yaro, mu ɗauki idawatan min ma'i, salka na ruwa, wato kamar buta kenan wanda yake ɗauke da ruwa, wa anazatan, da kuma mashi wanda yake da tsini a bakinsa, wato tsinin na ƙarfe ana iya caka shi domin ya zamanto ya kama ƙasa. Yastanji bil ma'i, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kama ruwa ne da ruwa, wanda ya halasta a kama ruwa da dutse, ya halasta a kama ruwa da ruwa, amma yi da ruwa ɗin shi ya fi tsarki, shi ya fi daɗin zuciya, kuma shi ya fi kasancewa abin mafi so a shari'a. Ka yi amfani da ruwa ko kuma ka sa dutse ka kawar da najasa, sannan kuma sai ka biyo bayansa da ruwa. Wannan ɗin shi ne ya zamanto afdal, shi ne ya zamanto mafi falala, kuma shi ya fi zamanto mafi tsarkaka. Hadisu Anas bin Malik, hadisi an karɓo shi daga Anas bin Malik, hadisi mai lamba na 154. Qala, ya ce, kana nabiyyu idza tabarraza li hajatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je makewaya domin buƙatarsa, ataituhu bima'in, nakan biyo bayansa da ruwa na miƙa masa, fa yaghsilu bihi, sai yayi tsarki da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je makewaya, ya ce nakan bi shi da ruwa, wato ya zamanto na riƙe masa ruwan kenan. Idan zai je inda zai tsuguna, to sai na bashi ruwan, sallallahu alaihi wasallama. Idan ya gama biyan buƙatarsa, sai ya amfani da ruwa. Wannan akwai abin da ya kamata kowane mumini ya kwana ya tashi da shi a cikin zuciyarsa game da abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka ji a ranka cewa babu wani abin da yake fitowa daga jikin manzon Allah mai suna najasa, babu shi. Domin shi an tsarkake shi zahirinsa da batininsa, cikinsa da wajensa, duka Allah ya tsarkake su. Don haka annabi yana yi ne don mu samu abin koyi daga gare shi, sallallahu alaihi wasallama.
Amma shi ɗin babu wani abin kyama ko wani abin kyankyami ko wani abu mara daɗin shaƙa da ke fitowa tattare da shi sallallahu alaihi wasallama, kama daga bawalinsa, jininsa, abin da ya shafi tsuguno, abin da ya shafi gumi, dukkaninsu Allah ya tsarkake su. Ba zai yiwu ba su fito da wani kala mara daɗin gani, ba zai yiwu ba su fito da wani shaƙa mara daɗin shaƙa, ba zai yiwu ba su fito da wani yanayi wanda yake bada wato hamami ko yake bada wani yanayi mara daɗin shaƙa. Wannan ba zai yiwu ba. Annabi an tsarkake shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba kamar jikina ba, ba kamar jikinka ba. Jikinka yana fitar da abin da yake mara daɗin shaƙa, mara daɗin gani, haka jikina, haka jikin wani, haka jikin wani. Amma shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tsarkake zahirinsa da batininsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka shi sa an taɓa samu, ya inganta a tarihi ko ya inganta a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi masa ƙaho, ya ba da jinin aje a zubar, wanda aka ba shi jinin ya shanye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sha bawalinsa kuma an zauna lafiya. Amma babu wani shehu, duk rawaninsa, duk furfuransa, duk alkyabbansa, da za a ce ya kai matakin da yau idan ya yi ba haya a iya lakuta a shafa a mulka a jiki. Babu wani wanda za a ce ya kai wani mataki da za a sha wato bawalinsa ko a katsi guminsa, kai ko a tari ruwan alwalarsa. Annabi kaɗai yake da wannan matsayi, domin shi ɗin an katsi guminsa aka ɗan ɗiga a jikin abin da ya shafi wato turare kenan. Ta ce tun da na saka turaren nan a jikin kayana, ta ce har kayan suka mutu ba su daina kanshi ba, saboda an cakuɗa wannan turaren da gumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga ba gumina ba guminka ba, ba irin gumina ba, ba irin guminka ba. A lokacin sulhul Hudaybiya, Suhail yake cewa na zaga wajen shugabanni, na ga yadda ake girmama su. Yace amma ban taba ganin yadda wasu mabiya suke girmama shugabansu ba sama da irin yadda na ga sahabban Annabi suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan zai yi alwala kamar za su kashe kansu dangane da taran ruwan alwalan. Wani ma idan bai samu ba, danshin na hannun wani zai lakuta shi ma ya shafa a jikinsa. Wannan kaga na Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Yace idan yayi kaki ba sa barin sa ya sauka ƙasa, sai wani ya sa hannunsa ya tari kakin ya mulka a jikinsa, saboda albarka ne. Amma fa banda naka, banda nawa, banda na shehu wane, banda na malam wane. Na malam wane babu tabbas, na shehu wane babu tabbas, nawa babu tabbas, naka babu tabbas. Da haka shi yasa duk wanda zai alwala ka bar ruwan alwalansa ya sauka ƙasa ya tafi, irin yadda ruwan alwalan kowa yake sauka ƙasa. Shi ma ka ƙyale ruwan alwalansa ya sauka ƙasa ya bi magudanan ruwa ya tafi. Ba maganan ka tari ruwan alwalan wani shehu ko wani malami da zummar cewa kana son ka samu wani tabarruki. Babu wanda ya tabbatar maka cewa malamin yana da albarka ko bashi da albarka. Amma Annabi akwai wanda yake tantama ko yake kokonto akan albarkansa? Babu. Da haka shi albarkansa muntaƙila ne, albarka ce da take ɗosanuwa a wani wajen. Wato baya ga albarka a jikinsa, ana iya ɗosano albarkan kuma daga jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi sa yawunsa, shi sa abin da ya shafi tufafinsa, gashin kansa, dukkanin abin da ya taɓa jikin manzon Allah, to wannan abin yana da wani tsarki na musamman, saɓanin wanda ya taɓa jikin wani ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya ci kwalliya wata rana ya fito, wani sahabi ya ga manzon Allah kaya sun masa kyau, an sha ado, sai ya ce ya Rasulullah, kayan nan sun min kyau, ina ma ka bani? Sai manzon Allah ce insha Allah zan baka. Ya tafi gida, ya cire kayan, ya saka su a leda, ya kunso ya kawo wa mutumin nan. Lokacin da manzon Allah ya tafi, sahabbai suka yi ca akan wannan mutumi. Dan me zaka ce manzon Allah ya baka alhali kaga ya sa kuma sun masa kyau? Ka san Annabi baya cewa na hana, domin shi din babu rowa a cikin tsarin rayuwarsa, babu na hana, babu bazan bayar ba a cikin tsarin rayuwarsa. Don haka shi yasa ka ce ya baka, sai ce wallahi ba na karɓa ne dan na raba manzon Allah da su ba, ba na karɓa ne dan na yi kwalliya da su na zaga cikin gari kowa ya ganni da su ba. Ya ce na karɓa ne don su zamanto tufafin da za a rufe ni da su bayan mutuwata. Da haka ya karɓa ya je ya aje, kuma haka abin ya faru bayan mutuwarsa aka lulluɓe shi da wannan tufafin da bai taɓa jikin kowa ba sai jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka lulluɓe shi da wannan tufafi domin neman mai albarka.
Don haka yana da albarka ko bashi da albarka? Yana da albarka. Duk wanda ya ce Ahlus Sunna sun ce manzon Allah bashi da albarka, sharri yayi wa Ahlus Sunna. Mun yadda annabi yana da albarka, amma in ka ji muka ce albarka ta Allah ce, to muna nufin ta Allah ce ya bashi shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma asalin ta, tushen albarka a hannun wa yake? A hannun Allah, ba a hannun wane ba, ba a hannun wane ba. Babu wani annabi ko wani mala'ika da yake riƙe da tushen albarka. Tushen albarkan daga Allah yake. Da haka yakan ba wa annabi don ya girmama shi, in ya ga dama yakan ba wani waliyi don ya girmama shi, subhanahu wa ta'ala. Babul masi alal khuffaini, babun da zai mana magana akan shafa akan kuffe guda biyu, takalmi sau ciki wanda ya rufe maka idan sawu, ya rufe maka kafa baki ɗaya. Don haka babu laifi idan ka yi alwala ka saka su, sun rufe maka tafin kafarka, sun rufe maka kafarka baki ɗaya. Lokacin da alwalarka ta warware, ka yi sallah asuba kenan, alwalarka ta warware zuwa lokacin sallan azahar, don haka akwai buƙatar ka sake alwala. To sai ka sake alwalarka tsaf, amma idan ka zo wanke kafa sai ka yi shafa akan kafa ba tare da ka wanke ba, domin sauƙaƙawa. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sauƙi Allah ke nufin ku da shi. Ma ja'alallahu alaikum fid dini min haraj. Ubangiji bai sanya muku wani kunci ko takura ba a cikin addini. Da haka mutumin da yake sanye da sau ciki babu laifi ya yi shafa a kai idan ya zo alwala lokacin da alwalarsa ta karye, amma ka tabbatar sai da kai alwala, cikakkiyar alwala, kafin ka saka wannan sau ciki din. Don haka nan gaba ko da alwalarka ta karye, babu laifi ka yi shafa akan sawunka in ka kammala alwalarka. Abinda ya rage saura kafa sai ka yi shafa a kai akan kuffinka guda biyu kenan, sai ka je ka yi sallah ba tare da ka kwaɓe su ba. Hadisu Jarir bin Abdullahi ya ce bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Jarir bin Abdullahi bala, yayi bawali. Ka sai yana daga cikin a tarbiyya na harshe wanda Bahaushe ya gada sakamakon tarbiyya ta addini, shine fitsarin ma ba za a ce fitsari ba, sai a ce me? Bawali. Ya je bawali, ko a ce ya je kama ruwa, shikenan kai ka fahimci yara. Da haka shi sa Bahaushe yana da kunya, yana da ladabi a cikin maganarsa. Ko ruwa aka yi sai a ce ya ruwa, sai a ce me? Ruwa ya yi gyara. Kuma ko da a tsaye ya kwana sai ce ruwa ya yi gyara. Ko da katangar gidansa ta faɗi zai ce ruwa ya yi gyara. Saboda a koya mana me? Ladabi tsakaninmu da Allah, a koya mana ladabi. In an ɗauke ruwan sama sai ce an ɗauke ruwan sama, ba zai ce Allah ya ɗauke ruwan sama ba, sai ce an ɗauke ruwan sama, don a koya mana ladabi. Da haka shi sa akwai wasu ladduba da ake koya wa mutane su sani tun suna yara. Akwai kalmomin da bai kamata ka sake su ba a gaban yara. Eh, akwai kalmomin da bai kamata ka sake su ba, kai ko da akwai manya to akan sakaye su, don bai kamata a riƙa jin saututtuka ko a ji, bai kamata a ji wato wasu zantuttuka wanda ba su da kima, ba su da daraja suna fitowa daga bakin malami ba. Bala, ya yi tsarki ko ya yi bawali, thumma tawadda'a, sannan ya yi alwala, wa masaha ala khuffaihi, ya yi shafa akan kuffinsa guda biyu, thumma qama fa salla, sai ya miƙe ya yi sallah. Fa su'ila, sai aka tambaye shi yaya kuma haka ba mu ga ka cire takalminka ka wanke sawunka ba? Fa qala, sai ce ra'aytu nabiyya sana'a mithla hadha, ya ce na ga manzon Allah yayi irin abin da na yi, don haka shine abin koyi na, in na yi to kun ji hujjata, annabi ne yayi, don haka shi sa na kawo muku yadda annabi yayi. Da haka sahabbai ana tambaye su hujja ko ba tambaye su? Ana tambaye su hujja. Annabi kansa sallallahu alaihi wasallam ana tambaye sa hujja. Ka hana mu kaza kuma mun ga kayi, yaya abin yake? Kaga an tambaye shi. Eh, ka hana mu kaza kuma yaya kai kake yi? Sai ce ai ga dalili, ga dalili. Shin mu ma za mu biya ko za mu rama? Manzon Allah ya ce a'a. Me yasa ake yin kaza? Manzon Allah sai ce ga hikima, ga dalili. An gane? Da haka ana tambaya in ba a sani ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Duk wanda ya zo da wani abu bako a addini to shine ake buƙatar ya kawo hujja, shi ake buƙatar ya kawo dalili. Ba ni da nace maka ba addini ba ne zaka ce na kawo dalili. A Kai da ka mayar da shi ya zamanto addini wanda a iya kusantar Allah da shi har Allah ya bada lada, to kai ne ake bin ka bashin hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin kuna da wani hujja? Don haka duk abin da zaka yi a addini ana buƙatar a ce ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ko haka manzon Allah ya aikata. To in ka ce haka manzon Allah ya aikata, farko ana auna ka a ga kai waye tukun da zaka ce haka manzon Allah ya aikata. Sahabi ne kadai yake da wannan hurumi ya ce haka manzon Allah ya aikata. Amma ni da kai da ragowar mutane tun daga kan tabi'ai har kawo yau, duk wanda ya ce haka manzon Allah ya aikata, sai an ce masa waye sanar da kai haka? Dole sai an tambaye ka waye sanar da kai haka manzon Allah ya aikata. Ko tabi'i ne ya ce haka manzon Allah yake yi ko haka manzon Allah ya aikata, to ana bin sa bashin hujja, ana bin sa bashin dalili. Wa ya faɗa maka? Tabi'i sai ce Abu Huraira ya sanar da ni, Abdullahi dan Abbas ya sanar da ni, Abdullahi dan Umar ya sanar da ni, Ummuna Aisha ta sanar da ni. Shikenan an samu isnadi mai kyau. Amma duk girman tabi'i ba shi da iko, ba shi da hurumi ya buɗe baki ya ce manzon Allah ya aikata kaza ko yana aikata kaza. Shari'ar musulunci tana bin sa bashi. Waye sanar da kai? Anna laka hadha? Waye sanar da kai? To balantana ni ko mu ko yau yanzu ka duba yadda ƙarya ta zamanto ruwan dare tsakanin al'umma, abin takaici, abin ban haushi, kuma a duka yaɗawa, wasu suna jin daɗin sauraro. Kawai haka kawai mutum sai fito ya kwandara wa addinin Allah ƙarya, ya kwandara wa manzon Allah ƙarya. Takalmi fa na ga wata mata ta riko a hannunta, ko ba ko takalman ba, ta ba da labari cewa wai manzon Allah ne kawo mata takalmin a mafarki a ranar 1 ga watan Ramadana. Ya ce da ita gashi manzon Allah ya bata. Takalmi ne fa wanda watakila wani ne sai sabbi ya ajiye tsoffin a kan hanya ta kwashe, don takalmin kwata-kwata ba su yi kama da takalmin mai daraja ba. Takalmin kwata-kwata ba su haɗa hanya. Wallahi ko cewa aka yi wannan takalmin gwamnan garinku ne, an ci mutuncin gwamnan garinku. Ko cewa aka yi wannan takalmi ne na sarkin garinku, shi ya ba da wannan takalmin, wallahi an ci zarafinsa. Balantana a ce mai kima mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai shine ya zo da takalmi ya bata. Shikenan gauga'u, wawaye, sufaha'u suka riƙa tururuwa har da guda ana murna cewa an samu takalmi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu me za ta zama? Za ta zama to ta yar karamar sayyada, ta zama to karamar waliyya.
An ma sa mata sayyada ma.
An sa mata sayyada ko? Shikenan a zo ana neman tabarruki a jikin wannan takalmin, rababban takalmi, mushen takalmi, amma ta jingina shi wa manzon Allah. Shikenan kuma ta ci banza, ba wanda ya sai ce mata don me. Malamai ne kadai za su ce da ita kin yi kuskure. Kuma ɗariƙar da ta fito ya kamata shehunan su fito su tsawatar, to amma ba za su iya ba, domin yadda aka siyo haka ake siyarwa, yadda aka siyo haka ake sayarwa. Don in ka bi silsila, to shi ma wancan ogan na farkon shi ma ai ta hanyar da ya samo Salatul Fati kenan. Da aka channel ɗinsu ɗaya, channel ɗin da aka samu Salatul Fati shine channel ɗin da aka samu wannan takalmin. Da haka duk wanda ya musa wannan takalmin kuma ya yarda da Salatul Fati, to akwai gyara a cikin kwakwalwarsa, akwai gyara cikin tunaninsa, domin duk hanya ɗaya suka zo. Shi ma cewa yi daga Annabi, ita ma cewa ta yi daga Annabi. Shi ma ya ce mafarki, ita ma ta ce mafarki. Har ƙara nata ma gashi ana gani da idanu. Da wanda zai ce ma ya tabbata ma shine da hujja, wanda yake dan hujja hujja haka, za a ce nata ne tun da gashi an gani da idanu. Kuma shi wannan ba a gani ba. Da haka abin yadda aka siyo haka ake sayarwa. Kuma ba za su iya fitowa su yi inkari ba, don su ma da wannan ƙarerayin suka samu daraja a tsakanin al'umma. Kaga mutum ya zauna ya tara mutane yana ba su labari, labarin da ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Kwanan nan kuma wani shehun shi ma ya fito yake magana cewa duk wanda ya karɓi ɗarikan Tijjaniya, yau in ka karɓi wuridin ɗarikan Tijjaniya sai ka fita waje bayan ka gama wuridin a masallaci, wanda ya ganka ɗan aljanna ne. Kaga ba ma batunka kai da kake wuridin, wanda ya ganka ɗan aljanna ne. Sai suka ce kai ba ma wanda ya ganka ba ma, wanda ya ga wanda ya ganka, ya ce har zuwa tarago na mutum 70 duk ɗan aljanna ne. Kuma Allah ne ya lamunce musu haka. Wani ya fito ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan zina Dan wutar jahannama ne komin sallarsa. Ko ba ku ji wannan magana ba? Ya fito ya faɗa, ya ce duk sallarka, duk azuminka, in dai ta hanyar zina aka haife ka, dan wutar jahannama ne, babu yadda zai yi ka shiga aljanna. Wallahi ƙarya yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai ya ce, sai Shehu Tijjani ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni waɗannan shegun da aka ce fasinja ne na wutar jahannama, ni a bani su, ni in ‘yanta su. Da haka sai manzo Allah ce, to na tattare shegu na baka. Da haka shi shegu suna cikin ayarinsa. Da haka suka ce shi yasa zaka ga akwai shege a ɗarikan, akwai ɗan banza a ɗarikan, akwai mutum. Wannan kaga ana buɗe falala ne cewa a zo a karɓi ɗarikan. Yanzu mutum ya zama musulmi ya yi sallah amma bai zama mutumin kirki ba sai ya shiga wata ɗariƙa. Shigarsa ɗariƙa shine dai yanzu waɗanda suka yi musulunci kafin a haifi shi shehun da ya zo da ɗariƙa fa, musuluncinsu ya yi ko bai ba? Musuluncinsu ya yi sosai ma kuwa. Saboda haka yanzu kaga labari ya koma, wato addini ya koma tatsuniya, ya koma ƙarya, har wasu suna nishaɗantuwa da sauraron irin waɗannan ƙarerai, har abin ya zamanto yadda ka san gasa aka saka musu. Yau in ka ji na wannan kana zaton tashi ce babban, gobe kuma sai ka ji wata ta ninka tashi. Shi ma ana nan sai wani ya yanko wata ta ninka tashi. Wani fa a nan fa jihar Kano a Kabo ya ce wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da shi, ya ce bai taɓa gaya musu wannan magana ba, amma yau zai faɗa musu. Ya ce ni da Annabi, ni da shi kiri da muzu, Annabi ya ce kai ne shugaban masoyana, ya kai Ubale, sunan shi kenan. Ya ce ban taɓa gaya muku wannan ba, yau gashi dai na faɗa muku. Ya ce in ƙarya yake, ranar gobe alkiyama zai tambayi manzo Allah, ba kai ka naɗa ni ba? Wai kuma Annabi zai ce ƙwarai kuwa ni nan za ka. Kaga yadda addini ya koma. Na rantse muku da Allah ba abin dariya bane, nan gaba wallahi tallahi haka addinin ake son ya zama. Dama haka aka ɗauko addinin tun farko. Zuwan sunna da malaman sunna suka yi yaƙi da irin waɗannan tatsuniyoyi, aka daina yin su. To yanzu marasa kunya waɗanda suke idanunsu ya bushe a harkan da aka su ba abin da ya dame su, za su fito su yaɗa irin waɗannan maganganu kuma mutane suna sauraro. Wallahi sai an kai lokacin da za ka zo ka janyo aya, ka janyo hadisi, mutane su ce ba mu yadda ba. Amma masu irin waɗancan tatsuniyoyin in suka zo suka shata wani ƙaryar, sai ka ji an ce Allahu akbar, sai ga an gamsu, an yadda. Manzo Allah ce zamani zai zo za a gaskata maƙaryaci, a ƙaryata mai gaskiya. Gaskiya za ka faɗa amma mutane ba za su yarda da kai ba. Mutane sun fi yarda da irin waɗancan ƙarerayin. Allah ka shiryar da mu. Amma dai wallahi irin waɗannan mutane sun fi kafirai hatsari. Dan shi kafiri bai ma san addinin ka ba, balantana ya kutsa ya maka ta'addanci, ya maka shigege cikin addinin ka. To su kuma da rigan addinin da yaren addinin suke cin abinci, da yaren addinin kuma suke rushe addinin, da rigan addinin kuma suke rushe addinin a jamabiya. Muna fama da bala'o'i iri-iri, ga miyagun malamai, ga miyagun 'yan siyasa, ga miyagun masu kuɗi, ga miyagun talakawa, ko ta ina akwai miyagu, kuma ƙara faɗaɗa suke, musamman harkar social media. Wani ba zai iya ɓoyewa ba wallahi, ko ka ce masa ya ɓoye, wallahi ba zai iya ɓoyewa ba. Irin waɗannan tatsuniyar su ya sani kuma su zai yi. Don haka in zaka zage shi sau dubu ka nuna cewa ƙarya yake, gani yake kai ne abin tausayi, shi kan ya riga da ya tsallake gadar, kai ne barka a baya. Allah ka tsare mana addinin. Hadisu Hudhaifa qala, yace ra'aytuni ana wan nabiy, na gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tamasha, muna tafiya a kafa. Fa ata subaqata qaumin, sai manzon Allah ya zo bolan wasu mutane, khalfa ha'itin, a bayan wato wani shinge. Faqama, sai manzon Allah ya tsaya, kama ya qumu ahadukum, yadda ɗayan ku yake tsayuwa. Fabala, sai Annabi ya yayi bawali sallallahu alaihi wasallama. Fanbazastu minhu, yace sai na ɗanyi nesa da shi. Fa ashara ilayya faji'tuhu, sai manzon Allah ya mun nuni, sai na matso kusa. Fa qumtu inda aqibihi, sai na tsaya a bayansa, hatta faraga, har manzon Allah ya gama biyan bukatarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da yake wa wasu mutane kaikayi, dan me za a kawo wannan hadisin? To akwai abin da ya kamata ku sani game da hadisin. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya fitsari face a tsugune, kamar yadda Aisha ta faɗa radiyallahu ta'ala anha. Wannan ta faɗi al'ada ko yadda Annabi yake biyan bukata na bawali sallallahu alaihi wasallama.
Har ma take cewa dukkan wanda ya baka labarin cewa Annabi ya yi ko yana fitsari a tsaye, ta ce ya yi wa Annabi karya. Sai Huzaifa yake cewa ni ko muna tafiya tare da manzon Allah, sai ya zo bola na wasu mutane a bayan wani shinge. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya irin yadda ɗayan ku yake tsayuwa, ya biya bukatansa na bawali. To wannan kaga ba wai shine al'adar bawalin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, amma wani yanayi ne ya kama Annabi yayi haka, ko ba don komai ba don ya nuna halascin yin haka din idan da uzuri, idan da lalura. Kuma kai so nawa ne zaka samu kanka a wani waje da ba za ka iya tsuguno ba, babu daman ka tsuguna, imma saboda najastuwan wajen, imma saboda matsuwar wajen. Don haka ba za ka iya tsugunawa ba, domin in ka tsuguna tufafinka zai iya taɓa ƙasa. Don haka sai ka ji mafi sauƙi shine ka yi fitsarinka daga tsaye, baka saba wa Allah ba, baka saba manzon Allah ba. Wato idan ka kwatanta hadisin ne da al'adan mu na nan, da haka sai ka ji abin bai karɓi zuciyarka ba, zuciyarka ba ta gamsu da wannan hadisin ba, dan ka kwatanta shi da me al'adar mu a nan. Yayin da kuma al'ada na wasu mutane yakan sha babban da na wasu mutane. An gane? Da haka duk abin da aka ce ya halasta manzon Allah ya yi, alal akalla yana nuna maka halasci, babu laifi ka yi idan da buƙata. Ba dole ba ne, ba tilas ba ne, ba wajibi ba ne lallai kowane hali sai ka yi fitsari a tsugune. In barura ya kama ka, babu laifi kai fitsarinka daga tsaye. Akwai banɗakunan da zaka je a wasu wuraren zaka samu wajen fitsari an yi shi ne a yanayin da zaka yi shi a tsaye ba a tsuguna ba, babu damar da zaka tsuguna ba. To wa ka sabawa? Ka saba wa malam Bahaushe ne, amma baka saba wa Allah ba, baka saba manzo Allah ba. Dan mu gaskiya mun taso ƙwarai da gaske, tabbas duk mutumin da muka gan shi yana fitsari a tsaye za mu ce ya zama arni. Wallahi na taɓa ganin wani babban likita, babban likita ne, na san shi, ya yi fitsari a tsaye lokacin muna JS2 ko JS3. Wannan maganar 19, kar ka tafi lissafin shekaru na. Muka zo shigewa ta asibitinsa, sai muka ga gabuta fa a hannunsa fa, yana fitsarinsa a tsaye. Wallahi tun daga lokacin muka je cikin gari muka ce wani ashe arne ne, ba mu sani ba. Kuma fa wallahi muna ganin sa a masallaci, amma mun kasa gamsuwa cewa musulmi ne, mun kasa yadda cewa musulmi ne. Gafa buta fa a hannunsa zai tsarki, kaga arne dai baya tsarki. Gashi kuma muna sallar juma'a da shi, muna sallah da shi a masallaci, bal ma yana daga cikin masu ba da taimako da gudunmawa a masallaci in wani abu ya taso. Amma wallahi tallahi har muka rabu da shi, har shekaran da ya gama aikinsa ya bar garin, ban taba ji a raina cewa musulmi ne ba. Ni a waje na sallarsa bata ƙwace shi ba, butarsa da ya riƙe yayi tsarki da shi bata ƙwace shi ba, saboda mun taso mun ga babu waɗanda suke fitsari a tsaye sai arna. Don haka sai sa muka ce har yanzu dai wannan arni ne, kafiri ne. Amma me yasa ba mu yi karatu ba? Za ka in ka ce za ka hukunta addini da al'ada, to lallai za ka gamu da matsala sosai, domin kafirai su ma sun kwatanta addini ne da al'ada. Abinda ya hana su karɓan gaskiya kenan, sun kwatanta addini da al'ada. Su al'adarsu ba su tashi sun ji ana cewa Allah kaɗai shine abin bauta ba, su sun taso da aƙidar cewa allolin nan suna da yawa. Da haka da suka ji an zo musu da wani abin da ya saba wa al'adansu, sai suka ki. A ja'ala alihatan ilahan wahida, yanzu allolin nan duk mu aje su mu koma bautar Allah guda ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce wannan abu akwai ban mamaki saboda ya saba wa al'adarsu. Da haka duk lokacin da aka ce maka addini yayi rangwame akan wani abu, to babu laifi ka yi, amma in kana gudun zargi ko tuhuma, to babu laifi ka kare kanka daga wannan zargi ko tuhuma, ka tsarkake kanka daga abin da zai jawo maka zargi ko tuhuma. Ai mun sha buga misali, sallah da takalmi ya halasta, amma shin dukkanin al'umma ne suka yarda cewa ana sallah da takalmi? Dukkanin al'umma ne suka yarda da wannan? Dukkaninmu ne muka yi karatun cewa ya halasta a yi sallah da takalmi? Ba dukkaninmu ne muka yi wannan karatun ba. Wani ma ya karanta, amma har yanzu hadisin da bai gamsu a cikin zuciyarsa ba, bai samu gindin zama ba a cikin zuciyarsa. To da haka yanzu in ka je ƙauye sai ka cire takalminka don ka zauna lafiya, don baya yadda zai yi ka gamsar da shi cewa Annabi ya yi sallah da takalmi. Zai ce Musa ma kenan ya je ganawa da Allah, Allah ce da shi cire takalminka, fakhla na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Kuma kai ka zo gaban Allah da takalmi saboda rashin kunya. Sarkin garinku zaka je gabansa da takalmi? Wani dattijon ko soro ka zo sai ka cire takalminka, yanzu Allah ne zaka zo gabansa da takalmi? Amma alhamdulillah yanzu karatu ya sa Da sallar janaza ma sai an cire takalmi. Wallahi mun san wannan lokacin idan za mu yi sallar janaza cire takalma za a yi, ka gansu a warwatse a fili, kowa ya zo babu takalmi a kafarsa. Ma yanzu kaga har ƴan Kala Kato suna sallah da takalmi, tsinannu. Za ga suna sallar janaza da takalmansu a kafarsu. Allah, ni fa da gaske nake, tsinannu ne. Karka ce na yi subul da baka, wala tsinannu ne. Duk wanda zai ce annabi bai da ta cewa a addini, wannan ina wani tsinanne bayan wannan? Amma shi yana da ta cewa ya ɗauki Qur'ani ya tsaga Qur'ani, ya yi wa Qur'ani tsagar rama, ya faɗi iya abin da ya ga dama game da ayoyin Alƙur'ani, kuma ya ce haka Allah yake nufi. Amma annabi bai da iko ya ce komai game da ayoyin Alƙur'ani. Kuma ka cewa har yanzu kana kallon su a matsayin musulmai, har yanzu kana kallon su a matsayin musulmai, ai ka san fahimta ce. Ka ji munafiki, fahimta. A zamanin manzo Allah ba samu masu irin wannan fahimta ba, amma mai Qur'ani ya faɗa akan su munafikai ne, kafirai ne. Wa ma ulaika bi mu'minin. Suka ce ba ma buƙatar maganar annabi. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli, ku zo zuwa ga manzon Allah. Allah ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Ba sa so a ce ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai har yanzu wani yana kallon su a matsayin wai musulmai. Ta yaya suka zama to musulmai? Kawai dan suna saka riga irin taka, dan suna da yare irin naka, dan suna karatun Qur'ani, kawai wannan shine ya zama ya mai da su suka zama to musulmai. Sun ce annabi babu iko a taskance maganganunsa, babu iko a taskance, amma sun zauna ga kyamarori a gabansu suna yin bidiyo live, ana taskance maganganunsu saboda 'yan baya su zo su tar su gani. Kuma maganganun da nasu fa ba iya Qur'ani zalla fa ba suke karantawa, don zaka iske ga majabaki ga mai fashin baki. Ashe kaga Qur'ani yana buƙatar mai fashin baki. To a zamanin da wahayi yake sauka, wane ne mai wannan fashin bakin? Wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fashin bakin sa? Sai su ce babu, ba a buƙatarsa. To in ba a buƙatarsa, kai dan me za a buƙaci naka tsinanne? Dan me za a buƙaci naka? Dan me al'umma za su buƙaci naka? Ka ce kar a buƙaci na annabi. Sai ce maka mu fa ba annabin fa muke karyatawa fa, Bukhari da Muslim muke karyatawa. To ai akwai waɗanda suka ce mu fa ba Allah muke karyatawa ba, wanda ya zo mana da saƙon Allah ɗin shi muke karyatawa. Akwai wanda suka faɗi wannan, ya zama to hujja. To kai ma yanzu kawai dan Bukhari sun tattaro sun rawaito magana ta annabi, aiki na annabi, sai ya zama to sun yi laifi. Wanda suna da malaman su, malaman su na an san su, malaman malaman su an san su, malaman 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 su an san su, har kan sahabi har kan annabi duk an san su. Tarihi ya taskance su wane ne su. Tarihi bai mana kwange ba, tarihi bai ɓoye mana ba. To amma sai a zo a ce duk ba a buƙatar su, sai a zagi hadisan manzo Allah, sai a ce a ba fa maganar annabi muke zagi ba, a maganar Bukhari da Muslim muke zagi. To kaga duk wanda ya zagi Qur'ani sai ce ba fa maganar Allah muke zagi ba, maganar annabi muke zagi. Shi ma ya kawo hujja kenan. Mutane har yanzu wai suna, wallahi yana daga cikin abin da ya fi bani mamaki a wannan rayuwar shine mutum ya kalli 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, ya ce su ma musulmai ne. Yana daga cikin abin da ya fi bani mamaki a rayuwa, kuma ga mutumin da yake ya san addini. Ka ce ba ruwanka da maganar annabi, kuma kai a baka Qur'anin, ka sa Qur'ani a gaba, ka fassara shi yadda ka ga dama, kuma ka ce haka Allah yake nufi. Dan haka ka yi wa annabi ritaya, ka sauke annabi daga kan kujeran annabta, kai kuma ka hau ka naɗa wa kanka rawani, kar a saurari kowa, kai kaɗai za a saurara. Kuma shekaru 1000 da aka yi ana musulunci da 400, a ce duk akan bata ake, dukkan mutane akan bata suke. Shin zamanin su Bukhari, ina 'yan kalakatan zamanin su Bukhari? Ina maganganun su da suka yi wa Bukhari challenge, suka kalubalanci Bukhari? Zamanin su Imamu Malik, kafin ma su Imamu al-Imamu Bukhari, ba 'yan Kala Kato ne a zamanin su? In akwai 'yan Kala Kato, me suka faɗa wa Maliku da yake rawaito magana daga annabi? Me suka faɗa wa Maliku? In akwai, sai a kawo mana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Rana ɗaya, rana tsaka, ka kalli Qur'ani a kasuwa ka siyo, ka ce kuma kana da malamin da ya karantar da kai Qur'ani. Sahabbai, wane ne malamin da ya karantar da su Qur'ani? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne haramun ne su rawaito karatun da suka koya a wajen annabi, amma kai ya halasta a naɗi abin da kake koya wa ɗalibanka a gaya wa duniya. Amma su sahabbai haramun ne su rawaito abin da suka koya daga wajen annabi su sanar da mutane.
Kuma ka ce wai har yanzu waɗannan mutane wai kana musu kallon musulmai, zindiƙai, fasikai, kawai dan suna saka riga irin taka, dan suna zaune a unguwa irin unguwanninku da gidaje irin naku. Kawai yanzu duk wanda ya furta cewa shi musulmi ne ya ci ya sha ya zama to musulmai. Nawa ne suke furta kalmar shahada? Nawa ne suke karatun Qur'ani? Allah ya karyata su, ya ce kafirai ne. Kuma dukkanin alamominsu ya tabbata akan waɗannan mutane. Kutsawa suke cikin ayoyin Allah ba tare da ilimi ba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Suna kutsawa cikin sha'anin Allah ba tare da ilimi ba. Ku fassara Alqur'ani, fassarar da kai wahayi ne Allah ya maka. In wahayi ne Allah ya maka, sai ka fito ka faɗa. In a gaban wani ka koya, to ai shine abin da aka koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na annabi ne haramun, amma kuma naka halas. Sannu da haka sai ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ishara, ya ce fa qumtu inda aqbihi, sai na tsaya a daidai bayansa hatta faraga, har manzon Allah ya gama. Alal aqalla abin za mu koya cikin wannan hadisi, halascin yin fitsari a tsaye idan ya kama kai fitsari a tsaye. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi. حديث المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خرج لحاجته. Manzon Allah ya fita biyan bukatarsa. Fattaba'at, ya ce fattaba'ahu al-Mughiratu bi idawati fiha alma ko fiha ma'un. Yace sai Mughiratu bin Shu'ba ya bi bayan manzon Allah da salka, wato wani dan ƙaramin mazubi ne na fata, fiha ma'un, a cikinsa akwai ruwa. Fasabba alaihi hina faraga min hajatihi, sai ya riƙa zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa lokacin da manzon Allah ya gama biyan bukatarsa, yazo zai alwala kenan. Sai ya zamanto yana zuba wa manzon Allah, shi kuma annabi yana yi wato yana alwala kenan. Fatawadda'a, sai manzon Allah ya alwala, wa masaha alal khuffaini, yayi shafa akan kuffinsa guda biyu, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. حديث المغيرة بن شعبة قال يتي كنت مع النبي في سفر, na kasance tare da manzon Allah a hali na tafiya. Fa qala, ya ce ya Mughira khuzil idawa, ya ce ya kai Mughira, ɗauki wannan salka. Fantalaqa Rasulullahi hatta tawara anni, manzon Allah ya tafi sai da yi nesa da ni, ya zamanto bana ganin sa. Faqada hajatahu, sai manzon Allah ya biya bukatarsa. Wa alaihi jubbatun shamiya, manzon Allah yana sanye da wato babbar riga, doguwar riga, shamiya wato doguwa kenan, wacce aka yi ta a Sham kenan. Fa dhahaba li yukhrija yadahu min kummiha, sai manzon Allah ya ƙoƙarin zaro hannunsa daga hannun rigan. Fa daqat, sai zamanto hannun rigan ya kuntata, ba zai iya fito da hannunsa daga hannun rigan ba. Fa kharaja yadahu min asfaliha, sai fito da hannun nasa daga ƙasar rigan. Yace fa sababtu alaihi, sai na riƙa zuba wa manzon Allah ruwa. Fa tawadda, yayi alwala, wudu'ahu lis-salati, yadda yake alwalar sannan ta sallah. Wa masaha ala kuffaihi, yayi shafa akan kuffin nan nasa guda biyu. Thumma salla, sai manzon Allah yayi sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. حديث المغيرة بن شعبة قال كنت مع النبي ذات ليلة في سفر, na kasance tare da manzon Allah a wani dare, fi safarin, a halin tafiya. Faqala, sai manzon Allah ya ce da Mughira, amma aka ma'un, shin da ruwa a tare da kai? Faƙultu na'am, sai nace da manzon Allah eh, da ruwa a tare da ni. Fa nazala an rahilatihi, sai annabi ya sauko daga kan abin hawansa. Fa masha hatta tawara anni, sai tafiya har sai da yayi nesa ga bari na, fi sawadin laili, a cikin duhun dare, ya zamanto bana ganin sa. Thumma jaa, sai manzon Allah ya dawo. Fa afragtu alaihi al-idawa, sai na riƙa kwarara masa ruwa da ke cikin salkan. Fa ghasala wajahu wa yadayhi, sai manzon Allah ya wanke fuskarsa da hannunsa. Wa alaihi jubbatun min sufin, manzon Allah yana sanye da wata riga da aka yi ta daga auduga. Falam yastati an yukhrija zira'aihi minha, bai sami ikon fito da zira'insa ba, minha, daga wannan riga. Yace Hatta akhrajahuma min asfalil jabba, har sai da manzon Allah ya fito da hannun nasa daga ƙasan wannan riga. Fa ghasala zira'aihi, ya wanke zira'insa guda biyu, thumma masaha bi ra'sihi, yayi shafa akan kansa, thumma ahawaitu li anzi'a kuffaihi, ya ce sai na yunkura da nufin in cire masa kuffin nan nasa guda biyu dan ya wanke sawunsa. Fa qala, sai annabi ya ce da'huma fa inni adkhaltuhuma tahirataini, ya ce ƙyale su, na shigar da su cikin kafata alhali kafan nawa yana da tsarki. Fa masaha alaihima, sai manzon Allah ya shafa akan su sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin yin shafa akan kuffi shine na farko kuffin ya zamanto yana amsa sunan kuffi, ɗaya kenan. Idan ya zamanto baya amsa sunan kuffi, bai rufe maka sawunka ba, to ba za ka yi shafa ba a kai. Sharaɗi na biyu, ya zamanto kafin ka saka shi ka yi alwala, cikakken alwala wanda ka wanke dukkanin gaɓoɓinka har ƙafa. Da haka da ka idar da alwalanka sai ka dawo ka sa kuffin nan, sai ka je ka yi sallar asuba. Da ka yi sallar asuba ka dawo dai kai harkokinka a gida, baka cire wannan kuffi ba. Ƙarfe 9 sai ka tafi kasuwa. Da ka tafi kasuwa ka je ka kasa kayanka, ka ci gaba da hulɗarka. Ƙarfe 12 sai ka je ka yi fitsari, da alwala ko ba alwala? Da kai fitsari da alwala ko ba alwala? Za ka sake ko ba za ka sake ba? Za ka sake alwala. Don haka yanzu idan ka zo sai ka yi alwalarka cikakkiyar alwala. Amma idan ka zo wanke kafa sai ka yi shafa a saman kuffin kaɗai, ya wadatar maka. Shi kenan sai ka je ka yi sallah da su. Amma idan ka gamu da janaba lokacin da ka sa ka yi sallan azahar, ƙarfe 3 sai ka samu janaba, imma ta hanyar mafarki ko ka tara da iyalinka. Da haka yanzu kaga ba maganan alwala ake ba, ma magana ce ta wanka. To kaga ko dole idan za ka yi wanka domin sallar la'asar sai ka cire me? Sai ka cire kuffinka. To nan ba za ka ce za ka yi wanka kana sanye da kuffi ba, cire kuffin za ka yi ka ajiye a gefe, sai ka je ka yi wankanka tsaf, sai ka dawo da kuffinka ka saka, dan ba za ka yi wanka da kuffin ba. Sannan kuma an ba da dama ne ga mazaunin gida kwana ɗaya, ga matafiyi kuma kwana 3. Kwana ɗaya, 24 hours, ya halasta ka yi ta shafa akan kuffi. Alwalarka ta kare ka sake alwala, in ka zo wanke kafa ka yi shafa akan kuffi. Alwalarka ta kare ka sake alwala, in ka zo wanke kafa ka yi shafa akan kuffi. Tsawon 24 hours. 24 hours yana cika, to dole ne ko da janaba ko ba janaba ka cire wannan kuffin ka wanke kafarka, sai ka dawo da kuffin, sai ka sake wani 24 hours. Amma wannan ga mazaunin gida kenan. Ga matafiyi kuma an ba shi kwana 3, zai iya yin kwana 3 matuƙar bai cire kuffin ba. Amma da zaran ka cire kuffi, to yanzu hukuncin wanke kafa ne akan ka, ba shafa akan kuffi ba, ya expire, sai dai kuma nan gaba. Wannan kenan. Sannan kuma Aliyu bin Abi Talib yake cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, ya ce da za a bar mutane da ra'ayinsu, za su iya cewa yin shafa a ƙasan kuffi shi yafi dacewa sama da shafa a saman kuffi. Yace amma addini ba ɗan ra'ayi ba ne, haka annabi yake yi shafa a saman kuffi ba a ƙasan kuffi ba. Shafan kuma kana iya yi hagu daban, dama daban. A hannun hagu ya shafi kafar hagu, hannun dama ya shafi kafar dama. Kana iya su lokaci guda, ka faro daga saman 'yan yatsunka ka yo sama, shikenan. Ba maganar cuccuɗawa, ba maganar diddirjewa, iya shafan kawai ake buƙata. Shine ka yi shafa akan kuffinka, shikenan. Sannan babu laifi a yi shafa akan rawani. Idan kuma wani ɗan gashi ya fito, sai a shafi inda gashin ya fito. In kuma wani gashi bai fito ba, sai a yi shafa akan rawanin kawai gaba ɗaya, shikenan. Amma ba a shafa a saman hula, domin shi babu wani kunci ko takura wajen cire shi. Haka nan mace ba za ta yi shafa a saman ɗan kwalinta ba, dan babu wahala cire shi. Amma rawani, wanda wani sai ya kai kusan minti 10 yana sa rawani, ya ɗaura bata masa bai sake kwancewa, wani sai ya kai minti 15. Amma hula fa, sakan ɗaya za ka cire hula, sakan ɗaya za ka mai da shi. Za ka ba a baka dama ka yi shafa a saman hularka ba. Za ka cire hularka ka shafi kanka. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Idan wurin da akwai maza ba. Idan wurin da akwai maza.
Wai mace idan wurin da yake akwai maza, sai ta nemi wurin da babu maza ta yi alwala.
Ya fi mata. Idan kuma ya zama dole sai inda maza suke za ta yi alwala, kaga sai ta saukar da hijabinta. Ai haka suke yi, sai ya saukar da hijabin ya rufe musu kai, sai ta sa ciki, sai ta yi shafan kai, sai ta dawo da ɗan kwalinta ta rufe, ba wanda ma yake ganin gashin kanta. In ta gama ɗaure kanta da ɗan kwali, sai ta dawo da hijabinta ta saka. Ai haka suke yi. Da haka haka ya kamata ta yi, ba za ta buɗe kanta kowa yana gani ba. Haramun ne mutum ya ga gashin mace, walau ta waya ko a zahiri, matuƙar ba ƙanwarka bace, ba yarka bace, ba uwarka bace, ba matarka bace. Da haka haramun ne wata ta buɗe gashin kanta da gangan wani yana gani. Haramun ne kai ka gani, haramun ne ta buɗe don a gani. Kuma ganin haramcin ya shafi zahiri da kuma gani a waya. Don wani yana ganin cewa kamar laifi da mutum zai a zahiri ya ɗan sha bamban da laifin da mutum zai yi ta hanyar waya. Duk ɗaya ne. Allah ya hana kallon mata a zahiri. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To yadda aka ce ka rintse ganinka a zahiri, haka ake so ka rintse ganinka a waya. Sai abin da ya zamanto labudda minhu, shine kallo ɗaya wanda baka da iko akai. Kana kallo sai ka kawar da kanka, shikenan tana wucewa sai ka dawo da kanka ka ci gaba da harkokinka. Ba yadda wasu malamai suke cewa in ka kura ido sau ɗaya, matuƙar baka kifta ba, duk a ɗaya ne. To wata za ta iya minti 10 ma tana tafiya, wai kai ta kallanta, kana kiftawa to ka gama. Amma in dai zaka kura mata ido baka kifta ba, yi ta kallanta, kiftawan to shine ka ci rabanka. Yanzu kar ka kuma ci gaba da kallo. Amma in ka kifta, in baka kifta ba ka ci gaba da kallanta, wannan haramun ne, kuma buɗe ƙofar barna ne. Mace fitina ce a tsakanin al'umma, shi yasa aka ce ta suturce kanta. Zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Aka ce kada ta saka turare ta taho inda maza suke. Aka ce kada ta karairaya muryarta, fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna. Aka ce su yi zaman su a gida sai abin da ya zama dole. To matuƙar za su bi wannan doka, to za a zauna lafiya. Amma in za a keta wannan doka, wallahi sai an keta mata alfarma, sai an keta mata huruminta. Duk matar da ba za ta bi dokar Allah ba, wallahi abin da Allah ya faɗa sai an cutar da ita, sai an cutar da ita din. Manzo Allah ta al'ainu haqqun, kan mun baka gaske ne. Ta yi kwalliya, ta ci ado, ta bayyana kirjinta, ta bayyana tudun bayanta da kirjinta, ta fito a cikin mayafi shara-shara, kuma ta keto inda maza gardawa ƙarti suke zaune, kuma sun kalla sun kuma kalla, sun kasa danne kwaɗayinsu, sai da suka yi comment, sai da suka faɗi abin da suka faɗa. Cikin masu faɗan maganan nan akwai mai kambun baka. Da haka tuni sai ta kamu da kambun baka ba a sani ba, sai su mata illa. Sai sa Allah ce su rufe jikinsu, ta yadda wanda ya mata kallo ɗaya ba zai yi sha'awar ya kuma maimaita kallonta ba, saboda bai ga abin da zai kalla ba a jikinta. To amma yanzu zaka ga al'amuran duk sun rincaɓe. Matar aure ma zaka ga mijinta ma bai damu da kishinta ba. Kamar yadda na sha faɗa, za ga mai gyaran satellite ya shigo gida, wai ya zo gyaran satellite, matarsa ce take riƙe masa tsani, shi kuma mijin ya ce to in ka gama sai ka taɓa ni a waya, ni na tafi kasuwa. Sai ce ba wani abu Alhaji, kuma ya sa kafa ya buga mashin ɗinsa ya tafi, ya bar ƙato da matarsa a cikin gida, ita ce take riƙe masa tsani. Filayensa ya faɗo daga sama ya ce miƙo min, kuma babu hijabi a jikinta, haka za ta miƙo masa filaya ko screwdriver. Ta gama ta bashi kujera, in ma ta gama girki sai ta zuba masa ya ci. Shi kuma yana tunanin ai wannan mata tana da mutunci wallahi. Ga babban mara mutunci da ya tafi ya barta. Manzo Allah ce ad-dayyus la yadkhulul janna. Da kafinta da zai maka aiki a kitchen, da kafinta da zai maka aiki a kwano, da mai maka fenti a gida, da wanda zai gyara maka kushin kujeru, da wanda zai zo maka gyaran satellite, da wanda zai zo maka gyaran daɓe, da wanda zai maka tiles, kamata yayi kar ka fita ka bar gidan daga shi sai matarka. Da wanda zai zo maka gyaran lantarki, kar ka fita ka bar gidan. Kana gidan, matar ita ma in dai lallai sai kun zama ku uku, ita ma ta saka hijabi ta shiga ɗaki. In an gama aiki ya sa kafar sai fice bar maka gida, matarka ta fito ta ci gaba da kai komonta a tsakar gida. Wannan shine mutunci, shine tsari na addini. Wallahi zaka samu wata matar ce take ƙoƙarin ta kiyaye, to shi kuma yana ganin abin kamar wani gidadanci ne. Ki da Allah ka ce wannan ne baki san shi ba, nan ne fa dan makocin mu fa, kuma ya zo zai mana gyara, kuma kin je kin sako wani hijabi.
Ke me yasa baki da wayewa ne? Tana ƙoƙarin ta bi ta ɗabbaka addini, shi kuma yana ƙoƙarin ya sauke ta daga koyarwar addini. Waye dan makocinmu ne, baki gane shi ba ne? Wai sai kin je kin saka wani hijabi, da Allah, ko zafin nan ma ya ishe ki, da Allah ki je ki cire, ki ci gaba da harkokinki. Shi kuma dan iskan yana sama, yana gyaran sitila, yana kallon ƙasa, yana kallon shiga da fitar matarka. Wallahi ba za ka shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Mu zamanto masu kishin iyalanmu. Wannan shine, ina ji sai mu tsaya a nan ko sati mai zuwa sai mu tashi. Na'am.
Shafa akan kufi.
Akan kufi.
Akan makallahu, shafa akan da ake shafa a safa ya halatta?
Shafa akan safa ya halasta mana. Eh, ya halasta, duk da wasu malamai suka ce sai ya zamanto mai kauri kuma a iya yin tafiya da shi ko babu takalmi, amma shi ma za a ba shi hukuncin kufi don sauƙi ake nema. Na'am, wa alaikum salam. Mutumin da ya shafa akan safa sai ya cire safar. Eh, idan ya cire safa lokacin da zai yi sallah, a yanzu ya riga da ya yi shafa a samansa, kaga yana da me? Yana da alwalarsa, zai iya yin sallarsa. Idan kuma kana nufin tsakanin gama alwalarsa da kuma zuwa yi sallan ya cire safar, shikenan sallarsa ta yi, amma sallah ta gaba kuma dole sai ya wanke kafarsa. Na'am. Wasu abubuwa suna faruwa, ana so a isar da saƙo wajen mata, ana tara su a yi musu lacca. Ai abin da manzon Allah ya ce shine la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin. Baya halasta mutum ya keɓance da mace face tare da ita akwai muharraminta. An gane? To idan aka ce mata sun kai 10, an gane, kuma sai aka samu wani namiji guda da zai isar musu da wani saƙo da yake da alaka da addini ko kiwon lafiya, ko da yake da alaka da wani abu da za su tsare kawunansu daga wasu cututtuka, wannan babu laifi. Amma abin da ya fi dacewa, idan akwai mace da za ta isar da wannan saƙon, to ita ce tafi alkhairi sama da namiji ya isar da saƙon ba mace ba. Amma in mace tana nan, to shi sai haƙura matar ta isar da saƙo, ita mace ta isar da saƙo ga 'yan uwanta. Sai dai idan akwai macen amma ita kuma ba za ta iya isar da saƙon ba, to nan namiji zai zo ya isar musu a wani waje wanda yake ba shi da ita ba, a sai dai shi da su suna da yawa, wannan babu laifi. Idan mata suna da yawa, namiji guda ɗaya ya isar musu da wani saƙo, wannan babu laifi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sallar Idi yakan tafi tare da Bilal ya je musu wa'azi, sannan kuma ya ce su yi sadaka. Da haka kowa ta riƙa cire ɗan kunnanta wata sarƙa, shi kuma Bilal ya tattaro rigarsa suna zubawa a cikin rigar Bilal. Kaga in kace manzo Allah masumi ne, to shi Bilal fa. Kaga wannan babu laifi a samu wani namiji ya yi musu karatu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka ce ghalabana alaikar rijalu ya rasulullah, ij'al lana yawman na'tika fihi, ka sanya mana rana mu ma da za mu zo ka karantar da mu. Manzo Allah ya saka musu rana, suna zuwa kuma ya karantar da su. Wannan duk babu laifi. Amma dai daga shi sai ita, wannan shine ba daidai ba ne. Ko a ofis ne, bai kamata a ce namiji yana da makarantar matan aure kuma ɗaliba za ta zo ta keɓance da shi a ofis ba, wannan haramun ne, bai dace ba. Kuma ko da ta zo yankan fom ne za ta shiga makarantar, wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Amma idan sun kai su biyar su shida za su zo su isar masa da wani saƙo, wannan babu laifi. Amma ita daga shi sai ita, wannan haramun ne. Ko zai karɓa hadda, wannan yawanci ustazai ne suke zai karɓa hadda. To akwai ɗalibar da shi ba zai karɓa haddanta a cikin aji ba, sai ce ki same ni a ofis. To kaga ba hadda kaɗai za a karɓa ba kenan. To irin wannan kaga sai a masa wa'azi, ka daina, ba daidai ba ne, zai zubar da mutuncinsa. Kuma duk abin da aka tuhume shi aka yi masa zargi, wannan babu laifi, dan shi ya buɗe wa kansa ƙofar zargi da tuhuma. Wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.